Me yasa mamaci ya zaɓe ni ya zo min a mafarki na? Shin haka kawai ne zaka samu mamaci ya mutu amma wane baya ganin sa a mafarki, wane kuma yana yawan ganin sa a mafarki? To me yasa ni nake yawan ganin sa a mafarki, yake yawan zuwan min a mafarki da bayanai? Mun sani yana daga cikin mafi muhimmancin mafarkai da mutane suke gani mafarkin mamaci. Domin ita mafarkin mamaci tana cike da ma'ano da bisharori da gargaɗi da faɗakarwa, kuma mafarki ne da a mafi yawan lokaci takan zamo ta gaskiya ce, domin ba kasafai shaiɗan ya cika sa hannu a cikin wato mafarkin mamaci ba. A wannan bidiyo za mu ɗan yi tsokaci akan menene ma'anar mamaci ya min magana, ko ya gaisa da ni, ko ya rungume ni, ko kuma ya min fara'a. Menene ma'anar mamaci ya yi rigima da ni, ko ya min magana da magana wadda take mai kaushi, ko ya gaya min magana, ko ya min faɗa? Menene ma'anar mamaci ya min wasiya da wani abu a cikin bacci, ko ya bani wani abu, ko ya karɓi wani abu a hannuna? Menene ma'anar mafarki mamacin da na san ya mutu kuma dama ya mutu, kuma sai in daɗa yin mafarki a mafarkin ma ya mutu? Menene ma'anar kuma mamacin da na san shi a mace kuma sai in mafarki ya far ma'ana ya rayu, ya taso daga mafarki? Wa bitahdid, me yasa sai ni mamaci zai dinga zuwa a mafarki ba shaura ba, kuma yasa ya fi zuwan mun? To wannan bidiyo a amsoshin da za mu ba da kenan a ciki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka faɗa, menene ma'anar mamaci ya min magana, ko ya gaisa da ni, ko ya rungume ni, ko ya min fara'a? Wannan duka abubuwan nan da na faɗa, mamaci ya ma magana, ya gaisa da kai, ya rungume ka, ya ma fara'a, wannan duka busharori ne. Busharori ne, alama ce ta ƙauna, alama ce ta soyayya tsakaninka da mamaci, bal alama ce ta cewar wato al'amuranka na addini suna gudanawa yanda ya kamata. Suna gudana yanda ya kamata, ko kuma addu'o'i da kake wa mamaci, alkhairan addu'o'in yana zuwa masa. Saboda haka kuma ayyuka na alkhairi da kake yi shi ma yana zuwa masa. Domin Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ƙarƙashin ayar wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, a ƙarƙashin wannan ayar ya kawo hadisai ƙwaya biyu wanda suke nuna cewar mamaci ana kai masa labarin aikin da iyalinsa suke yi yana gani. To wannan duka bushara ce ta cewan yana ganin aikin da kake na alkhairi, kuma yana appreciating, yana jin daɗi. Addu'o'i da kake masa suna sadan masa, yana jin daɗi. Don haka sai kai mafarki da shi yana gaisawa da kai, ko yana tattaunawa da kai, ko kuma yana rungumarka, ko yana maka fara'a. To menene ko ma'anar yana faɗa da ni, ko yana min zance wanda yake mai kaushi cikin fushi, ko yana duka na? To shi kuma wannan yana nuni cewar wato bayanan da suke zuwa masa na wasu al'amura naka da kake yi, to akwai bayanan da Allah bai yarda da su ba, shi kuma yana son ka. Saboda haka sai Allah ya masa wato baiwa, ya masa yarji, Ya bayyana maka a mafarki don ya nuna maka ka gyara irin tafiyarka da kake, abubuwan da kake ba daidai ba ne ba. To sannan me ma'anar kuma ya maka wasiya da yin wani abu? To idan mamaci ya maka wasiya da aikata wani abu, ko mene abin, to za a bijira shi akan shari'a. Idan ya dace da shari'a sai ka yi, idan bai dace ba ba za ka yi ba, shaiɗan ne. Misali, ya ce kai sadaka, wannan abu ne mai kyau, musulunci yana umarni da a yi sadaka, saboda haka sai ka yi. Ya ce ka karanta Alkur'ani, sai ka karanta. Ya ce ka yi sallah, sai ka karanta. Ya faɗi wani zikiri wanda ma'anarsa ingantacciya ce, saboda haka sai ka karanta. Saboda haka ana zartar da wasiyar mamaci idan wasiyar tasa ta dace da Alkur'ani, ta dace da hadisi, bata ci karo da wani abu na shari'a ba. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya zartar da wasiyar mamaci. Kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo cikin Kitabun Ruh, kissar tana da tsawo. Har ila yau, menene ma'anar mamaci ya baka abu? To idan mamaci ya baka abu, za a duba abun menene. Idan abin ne ya zama mai kyau ne, normal ne, turare ne, abinci ne mai kyau, wannan duka abubuwa ne na alkhairi, bisharori ne na alkhairai da za su sami kai a mai mafarki. Amma idan akasin haka ne, to ka yi addu'a, wasu matsaltsalu ne. Ma'ana idan abun mara kyau ne, kaddara abincin ko yana wari ko ya riɓe, ko kuma abin da ba a ci ne, ko abin da aka haramta ci ne, ko abin da aka haramta sha ne da shauransu. To wannan kam malaman mafassara suka ce wannan akwai wato bayani cewa akwai wasu al'amura marasa daɗi wanda ake neman yake sanar da kai ka tashi ka yi addu'a a kansu. To haka in ya karɓi wani abu a gunka, to shi ma sun ce ba a so mamaci ya karɓi abu a hannunka, an fi so a mamaci ya baka abu. To idan kai mafarki mamaci ya mutu, bayan ya mutu kuma sai kai mafarki a mafarkin wai ya kuma mutuwa, to wannan yana buƙatar addu'a shi mamacin. Abinda ake so in kai bayan ya mutu kai mafarki gashi ya rayu, ta yi ka ce masa, ah, ba ka mutu bai ce a ni na ina nan da raina. To yana faɗa maka haka cewar ya shiga cikin zurin wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. To shi ma ya samu daraja ta an raya shi irin yadda Allah yake raya annabawa, yake raya shuhada'u da mutanen kirki, ya shiga cikin zuburar mutanen kirki. Kaga shi ma wannan bushara ne. To sai mu dawo kan tambayar mu, me yasa mamaci ya zaɓe ni ya kawo mun ziyara ko yake kawo mun ziyara a cikin bacci? To dalilai ne ƙwaya huɗu. Na farko, ya zaɓi ya dinga zuwan maka ne a cikin bacci domin yana son ka kuma kana da matsayi a cikin zuciyarsa. Ko da kuwa lokacin da kuke rayuwa kai a zahiri baka ga haka ba, to yana ɓoyewa a cikin abu, amma dai yana son ka, yana ƙaunar ka. Da haka wannan ɗaya ne daga cikin dalilai guda huɗu da yake sa mamaci ya dinga zuwan maka a cikin bacci. Kuma sannan kai ma ɗin kana son sa. Kai ma kana son sa. To dalili na biyu, yana ganin kai wato zaka iya ɗaukan amana kuma zaka iya isar da saƙonsa. Yana ganin in ya gaya ma zaka fahimta kuma zaka isar da saƙon inda yake so ka isar masa. To shine sai ya dinga zuwan maka. Na uku, ranka wato yana da siranta kuma zuciyarka tsarkakakkiya ce. Me ma'anar ranka yana da siranta? Shine wato akwai sauƙin zunubai. Akwai sauƙin zunubai domin zunubai sukan nauyaya rai ya zama khabisi, ya zama mai datti, ta yanda mamaci da yake gidan gaskiya ba zai so ya haɗa alaƙa da kai ta baka saƙo ba. To wannan ran naka da yake da wato sauƙi na miyagun ayyuka kuma zuciyarka take tsarkakakkiya, sai ya zaɓe ka ya dinga zuwan maka domin ka fi masa sauƙin ya isar da saƙo. Zuciyarka, ranka babu ƙulli, babu hasada, babu girman kai, domin ziyara ce ta rawuka. Al'arwahu junudun mujannada, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawuka runduna ce a barin tawa, Wato wadda suka sani juna sai su haɗe kansu ya haɗu, wanda suka rashi sanin juna sai su yi saɓani. To da haka abu na huɗu kuma shine wato ta yiwu saƙon da zai bayar kai ya keɓanta. Saƙon da zai ba da ɗin kai ya keɓanta, don haka ba zai je wani ba sai ya zo maka directly. To wannan su ne amsa guda, abubuwa guda huɗu da suke sawa kake ganin mamaci a cikin mafarki. Allah ya samu dace. Ma'assalam.